Gogaggen dillali ne. Duk wani abu da ka san mace na iya ado da shi a ɗaki, tun daga kan gadaje, kujeru, kwanuka da mata suke na abinci, food flags, zannuwa, shaddoji, takalma, huluna, duk na yi sana'o'i da yawa. Allah ne ya rubuta ba zan yi kuɗi ba, amma duk wata hanya da ake bi a samu halal na yi. Na sai da rake, nakan je kwarin ɗan goma, Tudun Jukun, Famfon Gwaiba, Kubanni, in saro rake, in kankare, in fere, in yanka, in siyar. Na yi sana'o'i da dama. Na yi ɗinki, na yi rini, na yi fenti, kuma na yi harkar kasuwanci wanda ita kusan har yanzu a kanta nake. Duk matar da Allah maɗaukacin sarki wa mijinta arziki zai sake mata kaya, to waɗannan tsofaffin nata mu mukan siya kuma mu siyar, kuma ana samun alkhairi, alhamdulillah. Sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria. An haife ni a Tudun Wadan Zaria, layin rediyo number 83 Aminu Road, Tudun Wadan Zaria, ƙaramar hukumar mulki ta Zaria a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Na yi nursery a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School, kuma a nan na kammala primary school ɗina. Na yi secondary school a Kulliyatu Dirasatul Islamiyya Al'aliya wacce take Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies da ke nan birnin Zaria. Daga nan na ɗan ƙara gaba zuwa ga Federal College of Education Zaria, inda na karanci NCE. Daga nan na samu DE a ABU, inda na karanci Arabic Islamic a Islamic Studies na kammala. Daga nan na tafi Khartoum, babban birnin Sudan, Jami'a Ifriqiya Al'alamiya, don ci gaba da karatuna. Abin da ya faru ya faru, kuma yau ga mu a cikin gida Najeriya. Na yi karatun Alƙur'ani gaban mahaifina Alaramma Malam Salihu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi aljanna. Na yi karatun littattafai a wurin wasu malamai, musamman waɗanda muke makwabtaka da su. Akwai marigayi Malam Umaru, na'ibin masallacin Haruna Ɗanja da ke nan Tudun Wadan Zaria. Akwai Malam Mai Bala'i Gyalle su, in kiyasa kenan, saboda duk sanda ya ji abu farashin shi ya karu ko wani abu da da ba su san da shi ba, sai ya ce wannan bala'i, wannan bala'i, Allah ka raba mu da bala'i. Shine aka samu Malam Mai Bala'i. Akwai malamin mu Malam Aminu Adam Nefu, yana nan raye, malami ne da Allah ya sanar da shi ilimin muka na fiqihu, wanda a nan ɓangaren ya fi ƙwarewa, shi ma na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Musa Sahabi, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Akwai yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya, a Sheikh Shu'aibu Salihu Zaria, shi ma na yi karatu a wurinsa, yana daga cikin waɗanda suka karantar da ni, da sauran maluma waɗanda lokaci ba zai bamu ba. Kuma na fita cikin gida, wato wajen jihar Kaduna, na tafi wasu wurare na yi karatu a wurin wasu malamai. Akwai irin su Bagoni Habibu, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka bashi aljanna, da sauran malama waɗanda ban iya ambatawa ba. To alhamdulillah, gaskiya na yi sana'o'i da yawa. Allah ne ya rubuta ba zan yi kuɗi ba, amma duk wata hanya da ake bi a samu halal na yi. Na sai da rake, nakan je kwarin ɗan goma, Tudun Jukun, Famfon Gwaiba, Kubanni, in saro rake, in kankare, in fere, in yanka, in siyar. Na yi sana'o'i da dama. Na yi ɗinki, na yi rini, na yi fenti, kuma na yi harkar kasuwanci wanda ita kusan har yanzu a kanta nake, domin gogaggen dillali ne.
Dillalin filaye ko gidaje?
E, to yanzu na fara na filayen da gidajen, amma duk wani abu da ka san mace na iya ado da shi a ɗaki, tun daga kan gadaje, Kujeru, kwanuka da mata suke na abinci, food flags, zannuwa, shaddoji, takalma, huluna, dunayi. Yana daga cikin abin da ma na fi shahara da shi a harkar kasuwa. Lokacin da in za a tafi wa'azin ƙasa, nakan yi gana mazgo biyu uku na riguna, ɗinkunanmu na Zaria, in tafi da su wurin wa'azin ƙasa, mu yi wa'azi, mu sai da kayanmu. Kuma harkar nan ta dillanci na mata, duk matar da Allah maɗaukacin sarki wa mijinta arziki zai sake mata kaya, to waɗannan tsofaffin nata mu mukan siya kuma mu siyar, kuma ana samun alkhairi, alhamdulillah. Sana'a ce da Allah ya sanya wa albarka a cikinta, sana'a ce ta rufin asiri, saboda abin da kai kake kyama, wani wannan abin shi kuma shi yake so. To kuma gaskiya al'amari shine duk abin da ake kira kasuwa, to babu abin da ya fi abin da za a yi amfani da shi wanda ya zama dole. To idan ka cire abinci, ka cire tufafi, to dukkan wani abu da za a siyar a yanzu, in dai ba mata ne za su siye shi ba, ina tabbatar maka sai ka samu naƙasu a ɓangaren kasuwa, tunda ni ta nan na fi samun nawa alkhairin. To kasancewar su suna yawan juyan abubuwa, to nan na fi ba da ƙarfi. Wacce aka za a yi wa kishiya, ita ma tana son canza kaya, za ta zo ta siya a wurinmu. Kuma akan zo da mutum ya zo da nashi ya sayi namu, mu kuma mu sayi nashi, wato juye kenan. Duk muna yi. Kuma har yanzu maganin nan da nake maka, ina wannan harkar. Dan in mun tashi ma zan biya da kai ɗaya daga cikin wuraren da nake wannan harkar ka ganin ma'idaninka. Eh, su ne marasa tsafta, mu da ilimi muke yin ta.
Susuwa?
Mu masu dillancin, ninawa da ilimi nake yi. Na san za a tambaye ni akan saya na siya, ya na siyar, ranar tashi alƙiyama zan wa Allah ƙarin bayani. Saboda haka wanda yake tunanin da ɗan shakku shakku a can nashi ne, amma ni a nawa daidai daidai ne, ba magana wani shakku shakku insha Allah. A ni malinta in ana gadon ta gadatta ne. Mahaifina fitaccen alaramma ne, dan kafin Allah ya anshi rayuwarsa, Allah ya gafarta masa, sai da ya kai matsayin buna. Mahaifina ya san Alƙur'ani, ina alfahari da wannan, alhamdulillahi bisa ni'imar da Allah ya masa. Kuma almajiri ne fitacce, dan ba wani wanda zai tafi Zaria ya tambayi mahaifina ko da Allah an shi rayuwarsa bai san sa ba. Kuma duk wanda ya san sa kafin Allah an shi rayuwarsa, to da Alƙur'ani ya san sa, domin makarantar ƙofar gidanmu kowa ya sani, eriyan nan tamu ɗai ɗai ne wanda bai yi karatu a hannun mahaifinmu ba, waɗanda ke sama da mu da sa'o'inmu da waɗanda ke ƙasa da mu. Saboda haka ita malinta cikinta na taso, cikinta na rayu, kuma dole cikinta nake fatan in Allah ya taimake ni in mutu akan wannan hanya. E gaskiya akwai abubuwa na ban mamaki. Na haɗu da jarrabawoyi a cikinta iri daban-daban, kamar kamu na an sha kama ni, na zauna gidan yari, na yi wata 9 da kwana 10.
Saboda ka ba da fatawa ko kuwa?
Ba fatawa na bayar ba, wa'azi ne na ɗanyi dai ake ga wa'azin ya ɗanyi zafi haka a wannan lokaci. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, tare aka wato tare muka zauna ɗaki ɗaya lokacin da aka kama mu a 2011. Wannan kusan shine wanda na fi daɗewa. Kaga wannan ma ƙalubale ne. Sa'annan babban abin da ya fi bani mamaki a harkar malinta shine waɗanda suka karantar da mu sun fi mu shekaru, sun fi mu ilimi, amma da yake narfa'u darajati man nasha, Allah shi ke daga darajar wanda ya so. Yau sai ka ga mu ake ji, su kuma in baccin mun ambace su a matsayin malamanmu, wasu ma ba su san su ba. To wannan yana daga cikin abin da nike sa shi a cikin izina a rayuwa. Kuma na ga waɗanda aka san su da yanzu da ransu kuma ba a jin su. Na ga waɗanda ba a san su ba da yanzu kuma su Allah yake ya nufa za a ji su.
To wannan yana cikin darasin da na ɗauka a cikin malinta, cewa wata rana ko Allah ya tsawaita rayuwarmu da ranmu da lafiyarmu, mu ma ba mu. Ba wai ba mu a duniyar ba, a'a, ba a jin mu, mu ma mun yi ƙasa, wasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗago su, domin ƙa'idar Allah duk abin da ka gani a sama to wata ran sai ka gan shi a ƙasa. To gaskiya alhamdulillahi, ina yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya cikin nasarar da muka samu a wannan harka ta almajirci. Malaman dai na nan da Allah ya kawo mu wannan zamani mafi haɗari, shine zamanin social media. To ni duk da haɗarinsa ni alkhairi ya zame ma. A da iyayenmu malamai da 'yan uwana almajirai za a yi karatu mutum yi kuskure, haka kuma kuskuren zai tafi. To cikin nasarorin da aka samu yanzu, idan mun yi kuskure a cikin karatu, wasu za su kirawo mu a waya dalilin sun gani ko sun ji, wasu za su turo mana saƙon message dalilin sun gani ko sun ji, wasu za su kirawo mu su faɗakar da mu, su yi mana nasiha, su ce abu kaza da kuka yi ba daidai ba ne, saboda sun ji sun gani, akasin da wanda idan an yi ya riga ya tafi, sai dai wani iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin nasarorin da muka samu a wannan harka ta almajiranci, in ka yi kuskure za a yi maka gyara, kuma idan kana da rabo za ka fito kai bayani akan wannan kuskuren naka, kaga aƙalla dai ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kanka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.